One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Albarka Rediyo Bauchi, Ibrahim Aminu Rimin Kebe daga Kano.
An gaida Ibrahim. Idan muka dawo nan gida Bauchi kuwa, wasu mata uku ne suka gurfanar da wata mata a gaban kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Barista Muktar Adamu Bello Dambam, inda matan suka ce suna ƙarar Maman Fati ne akan ta karɓa musu kayayyakin sana'o'insu akan cewa nan da kwanaki kaɗan za ta biya su, amma har zuwa wannan lokaci babu kayansu, babu kuɗi. Wakilinmu Fa'izu Muhammad Magaji ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya mana.
Maman Fati, mazauniyar cikin barikin sojoji na Shadawanka ta jihar Bauchi, ita ce wanda aka gurfanar da ita a gaban kotun. Takardan kara ta fara da cewa ita Shafa'atu Ibrahim Sambo tana karan Maman Fati ne akan cewa ta zo gidanta ta karɓi shinkafa da niyyar za ta biya ta kuɗin a ƙarshen watan ɗayan nan, amma har zuwa yanzu babu Maman Fati, babu labarinta. Takardan karan ta ce kuɗin shinkafan da Maman Fati ta karɓa ya kai naira 720,000. Bayan karɓan shinkafan da Maman Fati ta yi a gurin Shafa'atu, bata tsaya a nan ba, ta sake zuwa gidan Hafsat Aliyu ta karɓi zanin gado da kuloli da robobi, wanda kimanin kuɗin wayannan kaya ya kai naira 170,000, shi ma akan cewa a ƙarshen watan 10 shekaran da ta gabata Maman Fati za ta biya kuɗin, amma babu Maman Fati, babu labarin kawo kuɗi. Har ilau ita dai Maman Fatin ta sake garzayawa gidan Hajiya Aishatu ta karɓi shinkafa da zannuwa a tamfa, wanda kimanin kuɗin wayannan kaya ya kai naira 207,000, akan cewa a ƙarshen watan ɗayan shekaran da muke ciki Maman Fati za ta biya kuɗin, amma har izuwa yanzu babu labarin Maman Fati, babu labarin alkawarin da suka yi. A don haka wayannan mata suka garziyo kotu don kotun ta karɓa musu haƙoƙinsu. Bayan magatakardan kotun ya gama karanta kunshin takardan ƙara a gaban kotu, Maman Fati ba ta yi musu ba akan karɓan kayan da ta yi a gurin Hafsat Aliyu da Hajiya Aishatu, sai dai ita Maman Fati ta yi musun karɓan kayan da ta yi a gun Shafa'atu Ibrahim Sambo, inda alkalin kotun, mai shari'a Barista Mukutar Adam Bello Damban, ya ce to Maman Fati ya same ta da aikata laifin sarwantar da dukiyar al'umma, ne za ta ce wa kotu kafin kotun ta yi mata hukunci? Maman Fati ta kada baki ta ce tana neman sassauci a hukuncin da za a mata. Kuliyar manta sabo na kotun ya ce kotun ta samu Maman Fati da aikata laifin sarwantar da dukiyar al'umma, a don haka kotun za ta yi mata hukunce-hukunce kamar haka. Hukuncin farko, kotun ta yanke wa Maman Fati hukuncin ɗaurin wata 5 a gidan maza ko zaɓin biyan tara naira 10,000. Kana Maman Fati za ta biya kuɗin kayan da ta karɓa na gurin Hafsat Aliyu naira 106,000, sai kuɗin ɗawainiyar da ta sa masu ƙara suka kashe naira 30,000. Hukunci na biyu, shari'a tsakanin Maman Fati da Hajiya Aisha kuwa, kotun ta yanke wa Maman Fati hukuncin ɗaurin wata 5 a gidan kaso ko zaɓin biyan tara naira 10,000. Kana Maman Fati za ta biya kuɗin kayan da ta karɓa naira 207,000, sai kuɗin ɗawainiyar da ta sanya wa mai ƙara. Maman Fati za ta biya naira 50,000. Bugu da ƙari, alƙalin kotun ya ce su shari'a tsakanin Maman Fati da Shafa'atu Ibrahim Sambo kuwa, tunda ita Maman Fati ta musanta tuhumar da ake mata na karɓan kaya a gurin Shafa'atu Ibrahim Sambo, to kotun ta daga shauraron wannan shari'a zuwa ranar 9 ga watan 7 shekaran da muke ciki don ita mai kara ta kawo shaidunta gaban kotu. Alkalin kotun ya bayar da umarni wa jami'an gidan gyaran hali da tarbiyya da su ɗauki Maman Fati su kai ta gidan maza su je su ajiye ta har zuwa ranar da za a dawo zaman kotun. Sai dai bayan fitowa daga zaman kotun, mun nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin matan da Maman Fati ta karɓi kaya a gurinsu.
Sunana Shafa'atu Ibrahim Sambo. Akwai wata mata ne a barikin sojoji wanda ake kiran Maman Fati. Ta zo gidana tun Disamba ta karɓi shinkafa buhu 6 wanda ake sai da kowane mudu ɗaɗɗai naira 1,500 biyar. Kimanin kuɗin ya kama naira 720,000. Da ta karɓi kuɗin sai ta gudu. To Ubangiji Allah ya sa na ji labarin ta, na je na kamo ta da hannuna na kai ta MP. MP kuma suka handling ɗinta ma 'yan sanda, aka kawo mu kotu. Dama case ɗin yana kotu.
To me kike so kotu kenan?
Ina roƙon kotu da ta mun adalci, kotu mai adalci, da ta mun adalci ta karɓa mun kuɗi na a gurin.
Har ilau mun nemi jin ta bakin Maman Fati, amma lamarin ya ci tura. Maman Fati ta yi gum da bakinta. To Allah ya kyauta. Ƙarshen rahoton.
Ya aka yi? Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne.
Ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da wa'innan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.